على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين.
Rike a wurin. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. A wannan dare na Alhamis, daren 11 ga watan Rabi'ul Akhir, hijira 1445, wanda ya dace da daren 26 ga watan Oktoba, Tishirin na farko, shekara 2023. Allah Maɗaukakin sarki cikin minnarsa ya ba mu damar haɗuwa wannan majalisi na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muke karanta Muktasaru Ibn Kathir na Sheikh Ahmad Shakir. Yau karatunmu zai fara daga Bismillahir Rahmanir Rahim, wato sharhin Bismillahir Rahmanir Rahim. Iftataha biha sahabatu kitab Allah. Ibn Kasir ya ce Bismillahir Rahmanir Rahim ɗin nan, sahabbai wato sun buɗe littafin Allah da ita ko da shi, Bismillahir Rahmanir Rahim. واتفق العلماء على أنها بعض آية من سورة النمل. Sannan maluma sun yi ittifaki akan cewa Bismillahir Rahmanir Rahim ɗin nan wato sashin wata aya ce a cikin Suratul Naml. Innahu min Sulaiman.
إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم.
To kaga cikakkiyar ayar kenan, innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Saboda haka a cikin wannan aya ta Suratul Naml, bismillah ta zo tsakiyar surar. Saboda haka kowa ittifaki cewa bismillah a nan Alƙur'ani ce, ba Alƙur'ani ne, ba wata matsala. Kuma bismillah ta zo ne a matsayin ɓangare na wannan aya da muka karanta yanzu. To babu kilafi kan wannan. Bayan sahabbai sun kasance suna buɗe littafin Allah da Bismillahir Rahmanir Rahim, bayan ittifaƙin malamai wato akan cewa Bismillahir Rahmanir Rahim ɓangare ne na wani aya cikin Suratul Namli, to daga nan kuma abin da ya shafi bismillah sai aka yi ta samun saɓani tsakanin su malaman. Saboda haka Ibnu Kasir yake cewa sun maktalafu, daga nan kuma sai suka yi saɓani, hal hiya ayatun mustaqillatun fi awwali kulli sura? Wato bismillah nan kam ita aya ce mai zaman kanta a farkon kowace sura, aw min awwali kulli suratin kutibat fi awwaliha, ko mu ce a'a, ko ita aya ce a farkon duk surar da aka rubuta ta a farkonta, domin a cire Suratul Tauba, saboda Suratul Tauba ba a rubuta ta ba. Kun fahimci hikimar Ibnu Kasir? Yace hal hiya ayatun mustaqillatun fi awwali kulli suratin aw min awwali kulli suratin abin nan kutibat fi awwaliha. A cikin surorin Alkur'ani kusan Kowace sura ana fara ta da Bismillahir rahmanir rahim sai Suratul Tauba ko Suratu Bara'a. Ita Suratul Tauba ba a fara ta da Bismillahir rahmanir rahim ba. To sauran surorin da ake fara su da Bismillahir rahmanir rahim, maluma sun yi kilafi. Ita bismillah ɗin nan kam tana matsayin aya ce a cikin kowace, a farkon kowace sura, ko a'a? Aw annaha ba'du ayatin min awwali kulli suratin, ko sashin wani aya ne a farkon kowace sura, kamar yadda take sashin wata aya Suratul Namli. Nan ma in aka ce Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, da Bismillahir rahmanir rahim da alhamdulillahi rabbil alamin, in sai mu ce aya ɗaya kenan. Shine ma'anar sashin aya. An gane? Akwai wanda suke ganin cewa Bismillahir rahmanir rahim ɗin nan aya ce mai zaman kanta a farkon kowace sura. Akwai kuma kenan wanda suke ganin ita sashin abin nan aya ne cikin wato farkon kowace sura. Ita kanta ba za a ce aya ce cikakkiya ba, amma tana da alaƙa da ayar da za ta biyo bayanta na farkon sura. Yawwa. Aw annaha kadhalika fil Fatihati duna ghayriha, ko kuma wannan matsaya da muka ɗauka yanzu abin da ya shafi Fatiha ne kawai. An yadda a wasu surorin, a sauran surorin Alkurani banda Fatiha, ita ba ta cikinsu, amma a Fatiha za mu ɗauke ta aya ce cikakkiya mai zaman kanta. Ita basmalar a farkon Fatiha, ko za mu ɗauke ta sashin aya ne a farkon Fatihar. Wato ma'ana mu ce Bismillahir rahmanir rahim aya mai zaman kanta, alhamdulillahi rabbil alamin aya mai zaman kanta, ko mu ce Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin aya guda. Kun sa a baya mun ce maluma sun yi ittifaki akan cewa surar Fatiha ayoyinta bakwai ne. Ayoyinta bakwai ne. Idan muka ce ayoyinta bakwai ne, kaga dole lissafin zai canja ko? Bisa ga wannan abin nan masaba. Ga wanda suke ganin bismillah aya ce mai zaman kanta, kaga za su ce Bismillahir rahmanir rahim ayar farko, alhamdulillahi rabbil alamin aya ta biyu, arrahmanir rahim aya ta uku, maliki yawmiddin aya ta huɗu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in aya ta nawa?
Ta biyar.
Aya ta biyar, ihdinas siratal mustaqim aya ta shida, siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin aya ta nawa?
Ta bakwai.
Aya ta bakwai. Ga wanda suke ganin ta ba aya bace gaba ɗaya ko kuma ɓangare ne na aya, kaga su kuma za su fara lissafi. Ko dai su fara lissafin daga alhamdulillah rabbil alamin aya ta farko, ko kuma su ce Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah rabbil alamin aya ta farko, arrahmanir rahim aya ta biyu, maliki yawmiddin aya ta uku, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in aya ta huɗu, ihdinas siratal mustaqim aya ta biyar, siratal ladzina an'amta alaihim aya ta shida, ghairil maghdubi alaihim waladdallin aya ta nawa?
Ta bakwai.
Aya ta bakwai. Yawwa. Na'am. Aw annaha kadhalika min al-Fatihati duna ghayriha, aw annaha innama kutibat lil fasli, ko kuma ita a'a ba wai aya bace ta Alqur'ani, amma ana rubuta ta ne domin ta bambance tsakanin farkon sura da za a shiga da kuma ƙarshen sura da aka fita. Wannan shine kutibat lil fasli kenan. An fahimta? La annaha aya, ba wai tana matsayin aya bace ake rubuta ta, a'a kawai alama ce ta bambance tsakanin surar da aka fita daga cikinta da kuma surar da za a shigo cikinta yanzu. Ala aqwalin lil ulama salafan wa khalafan. Wannan mas'ala ta zo bisa zantuttuka daban-daban daga malamai, malaman farko da kuma malamai na baya, salafan wa khalafan. Amma wannan matsala wa zalika mabsudun fi ghairi hadha al-mawdi'i. An bayyanar da wannan matsala amma ba a wannan wuri ba. Wurin mu ba za mu tsawaita ba, iya abin da za mu faɗa kenan. Ga wanda yake so ya abin nan yana tafiya can Mudawwalat, littattafai manya-manya ko wanda suka shafi fiqh ko kuma wanda suka shafi abin nan sharhunan hadisi. Wa fi Sunani Abi Dawud, Ya zo cikin Sunani Abi Dawud bi isnadin sahih, da isnadi ingantacce, an Ibn Abbas, daga Abdullahi dan Abbas, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kana, ya kasance, la ya'rifu fasla surati hina yanzilu alaihi, kana la ya'rifu fasla surati hina hatta kai hatta yanzila alaihi ko yunzala alaihi, duka zai ɗauka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance baya sanin ƙarshen wata sura da ake saukar masa da kuma farkon wata sura da za a fara saukar masa har sai an sauko da lafazin Bismillahir rahmanir rahim. Anan zai fahimci cewa to wancan sura ta ƙare, yanzu mun shiga sabuwar sura. Yawo. Wa akhrajahu al-Hakim fil Mustadrak. Imam Hakim ya ruwaito wannan hadisi na Abdullahi dan Abbas da Abu Dawud ya ruwaito da isnadi sahihi. Hakim shi ma ya ruwaito cikin Mustadrak ɗinsa. Wa fi Sahih Ibn Khuzaima, kuma ya zo ko an ruwaito cikin Sahihu Ibn Khuzaima, an Ummi Salama, daga Nana Ummu Salama, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, qara al-basmala, ya karanta Bismillahir rahmanir rahim, fi awwalil fatihati fi salah, a farkon Fatiha a cikin sallah. Wa'addaha aya, kuma ya ɗauki bismillah ɗin a matsayin aya ce cikin suratul Fatiha. An gane? To da wannan hadisi ya inganta da ba damuwa, amma wannan hadisi ba inganta ba. Shi yasa Ibn Kasir ya ce lakinnahu min riwayati Umar bin Harun al-Balkhi. Wannan hadisi daga yana wato cikin mazajensa ko isnadinsa akwai Umar ibn Harun al-Balkhi, wa huwa wa fihi da'fun, akwai rauni cikinsa, wato ba a karɓan hadisansa. Wato ya ruwaito hadisin an Ibn Jurayj, daga Ibn Jurayj, an Ibn Abi Mulaika, daga dan Abu Mulaika, anha, daga ita Ummu Salama, Allah ya kara mata yarda. Warawa lahu Daraqutni mutabi'an, amma Imamu Daraqutni cikin sunan ɗinsa ya ruwaito wato abin nan, ya ambaci wanda ya mutaba'a ga shi wannan da aka ce mai rauni, Umar ibn Harun al-Balkhi. Ma'ana mutaba'a shine wani mai ruwayar hadisi ya yi muwafaka da mai ruwayar hadisi wani hadisi ayyananne. Mai rauni ne zai ruwaito shi, sannan kuma a samu wani shi ma ya ruwaito irin wannan hadisi, a samu wani ya ruwaito irin wannan hadisi. Wani lokaci hadisi akan iya inganta shi saboda yawan mutaba'at ɗinsa. An Abi Huraira marfu'a, daga sahabi Abu Huraira, wato har kuma zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ruya misluhu an Aliyin wa Ibn Abbas, an ruwaito kwatankwacin wannan hadisi daga Aliyu da Ibn Abbas wa ghairihi ma, da wasu su biyu. Wa mimma hukiya anhu annaha ayatun min kulli suratin illa bara, ko wa mimman kai, wa mimman hukiya anhu annaha ayatun min kulli suratin illa bara'a, wato illa bara'atan illa tauba. Daga cikin malamai ko sahabbai da tabi'ai da wasunsu da aka hikaito magana daga gare su cewa ita Bismillahir rahmanir rahim aya ce cikin kowace sura in ban da surar Tauba, akwai Ibnu Abbasin. Wato a masabar matafiyar Abdullahi dan Abbas, bismillah aya ce abin nan a farkon kowace sura kenan. Wa Ibn Umar, da Abdullahi dan Umar, wa Ibn Zubair, da Abdullahi ibn Zubair, Wa Abu Huraira, da sahabi Abu Huraira, wa Ali, wato Ali ibn Abi Talib. Wa min tabi'in, daga cikin tabi'ai da aka ruwaito irin wannan ko aka hikaito irin wannan magana daga gare su, akwai Ata, akwai Tawus, akwai Sa'id ibn Jubair, akwai Makhul, akwai Zuhri, wato Muhammad ibn Shihab az-Zuhri. Ƙasa da su akwai wasu wanda su ma suka tafi akan wannan. Wa bihi yaqulu Abdullahi ibn al-Mubarak. Abdullahi al-Mubarak shi ma wannan masabarsa kenan ko fatawarsa kenan, basmala aya ce a farkon kowace sura in ban da suratul Tauba. Wayannan ƙasar da tabi'ai suke, saboda Abdullahi ibn Mubarak ya rasu shekara 181. Wa Shafi'i, wannan ita ce masabar Imam Shafi'i, wa Ahmad ibn Hanbal fi riwayatin anhu. Kuma wannan magana ce daga cikin maganganu ko fatawa ce daga cikin fatawoyin Ahmad ibn Hanbal, amma ba ita ce kawai fatawarsa ba, tana daga cikin fatawowi, yana da fatawowi da suka sabawa wannan din. Shine ma'ana wa Ahmad ibn Hanbalin fi riwayatin anhu. Wa Ishaq ibn Rahawayhi ko Rahuyya, da Ishaq ibn Rahawayhi, wannan ita ce masabarsa cewa basmala a farkon kowace sura aya ce in banda suratul Tauba. Wa Abu Ubaid, kuma wannan ita ce masabar Abu Ubaid Alqasim ibn Sallam rahimahumullah. Ita ce masabar Abu Ubaid Alqasim ibn Sallam, Allah ya gafarta musu gaba ɗayansu. Ta wa qala Malikun, Imam Malik ya ce, wa Abu Hanifa, da Imam Abu Hanifa, wa ashabuhuma, da almajiransu, su biyun sun ce da almajiransu, laysat ayatan min al-Fatiha wala min ghairiha min as-suwar. Basmala ba aya bace cikin suratul Fatiha, kuma ba aya bace cikin wata sura daga cikin surori, in ka ebe kasancewanta sashin aya a suratul Naml. An gane? Wa qala Dawud, Imam Dawud az-Zahiri, Dawud ibn Ali az-Zahiri, shi kuma ya ce hiya ayatun mustaqillatun fi awwali kulli suratin la minha. Shi a wurinsa aya ce mai zaman kanta a farkon kowace sura, amma ba wai tana haɗe da surar ba ne, amma dai aya ce mai zaman kanta saboda tana saukowa a matsayin aya da ta sauko, ba za a danganta ta a ce tana alaka da wannan sura ko wancan sura ba. Wa hadhihi riwayatun an al-Imam Ahmad. Wannan mashaba ta Dawud ibn Ali az-Zahiri ta dace da wata fatawa ta Imam Ahmad ibn Hanbal. Wa hakahu Abu Bakr ar-Razi an Abi al-Hasan al-Karkhi, wa huma min akabiri ashabi Abi Hanifa. To wannan masaba har yanzu babban malami Abubakar Razi, ɗaya daga cikin manya-manyan maluman Hanafiya a Baghdad, mai yawan wallafe-wallafe, masanin fannunuka da yawa, ya hikaito wannan fatawa daga malaminsa Abul Hasan al-Karkhi, shi ma babban malami cikin masabar Hanafiya. Don sun hikaito wannan magana akan cewa aya ce mai zaman kanta a farkon kowace sura, amma ba za a danganta ta da surar ba. An gane? Yawo. Taba in ka koma littafin fiqh dai, abinda za ka gani shine in ana maganar sallah, karanta basmala din cikin karatun sallah, za a ga cewa Hanafiya suna cewa, masabar Hanafiya suna cewa sunna ce a karanci basmala a asirce. In aka ce sunna ce a karanci basmala a asirce, wannan sallan ko sallah ce da ake bayyana karatu ko ake ɓoye karatu, kuma sawa'un ga liman ne Ko ga mai sallah shi kadai. An fahimta? A karanci abin nan basmala amma a asirce a cikin dukkan raka'o'i kenan guda huɗu, in sallah mai raka'a huɗu ce. In mai raka'a uku ce, a cikin dukkan raka'o'i huɗu, uku. In mai biyu, in kuma mai raka'a biyu ne, to a cikin raka'o'i biyu. Wannan ita ce masabar Hanafiya. Masabar Malikiya, abin da za ka tara littafinsu shine Fatiha ba ta, basmala ba ta cikin surar Fatiha. Sannan kuma ba a karanta basmala a cikin karatun sallah, ba a karanta ta a asirce, ba a karanta ta a ɓoye. Liman ba zai karanta ta ba, mamu ba zai karanta ta ba, mai sallah shi kaɗai ba zai karanta ta ba. Wannan shine mai shine masabar Malikiya. An fahimta? Akan wannan masaba muka tashi, saboda haka da yawanci za ga ba ma abin nan ba mutum ya tuna ba, ba addu'ar buɗe sallah, ba a karanta basmalan ko wani abu haka. Saboda masabar Malikiya kwata-kwata basmala ba ta cikin Fatiha. Maganan a karanta ta bai taso ba, ko a asirce ko a ɓoye, ko ga liman ko ga mamu ko ga mai sallah shi kaɗai. Ta a masabar Shafi'iyya, maganar da tafi ƙarfi, wanda ake kiransa Al-Azhar, ita ce wajibi ne liman ko mamu ko mai sallah shi kaɗai ya karanci basmala cikin kowace raka'a daga cikin raka'o'in da zai yi na sallah, sallah sirriya ko sallah jahariya, sallan nan ta nafila ce ko sallan nan ta farilla. Duk dai maganan abin nan, lokacin da za a karanta Fatiha sai an ce bismillahir rahmanir rahim, an gama Fatiha za a karanta sura a ce bismillahir rahmanir rahim. Wannan wani abu ne wanda yake wajibi a kowace sallah. Wannan ita ce masabar Shafi'iyya. Yawwa. A masabar Hanabila, karanta basmala a lokacin da za a karanta Fatiha ko a lokacin da za a karanta sura ba wajibi ba ne, amma an karanta yana da kyau. An karanta an kyauta, an ba karanta ba damuwa. An fahimci abin? Yawwa. To sai mu dawo cikin littafin mu ko. Hadha ma yata'allaqu bi kauniha min al-fatihati am la. Wannan bayani shine abin da ke da alaka da kasancewar basmala kam tana cikin Fatiha ne ko ba ta cikin Fatiha. Fa amma ma ta'allaqu bil jahri biha, amma kuma abin da ke da alaka kan bayyanar da ita, a karanta ta a bayyane, to shi ma wannan fa mufarra'un ala hadha, shi ma wannan wani abu ne a matsayin reshe daga wannan kilafi da ya gabata. Faman ra'a annaha laysat min al-fatiha fala yajharu biha. Wanda yake ganin cewa ita bata daga cikin Fatiha, to babu maganar dama a ce zai bayyana ta ai. Wa kaza man qala innaha ayatun fi awwaliha, haka nan wanda zai ce aya ce mai zaman kanta a farkon Fatiha, shi ma wannan ba magana a ce sai ya bayyana ta, domin ba ta da alaka da Fatiha, aya ce mai zaman kanta. Kawon masabar Dawudu Zahiri wadi da wata ruwaya daga Imam Ahmad. Wa amma man qala bi annaha min awailis suwari, amma waɗanda ko waɗanda ake nufi ana wannan man za ta ɗauki jam'i, waɗanda suke cewa ita min bi annaha min awailis suwari, tana daga cikin farkon surori, saboda haka Fatiha ɗin nan, bismillahir rahmanir rahim ɗin nan, cikin jikin Fatiha take, ba wai aya ce mai zaman kanta ba, ko kuma a'a ba ma aya bace gaba ɗaya ba, jiki ne na Fatiha. Yawwa. To su waɗannan masu wannan itibari su kuma faktalafu, sun saba. Fa dhahaba Shafi'i, Imamu Shafi'i yana daga cikin masu ganin cewa ita ɓangare ce ta kowace sura ma.
Saboda haka Imamu Shafi'i ya tafi akan cewa annahu yujharu biha ma'al fatihati was sura, ana bayyana ta tare da Fatiha da sura, ma'ana ana bayyana ta lokacin karatun Fatiha in za a fara karatun Fatiha, haka ana bayyana ta in za a fara karatun sura. Saboda haka in ka je inda Shafi'iya suke, liman na sallah bayan ya kabbarar harama, idan sallah ce a bayyane, qira'a ce a bayyane, za ga zai ce maka bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah rabbil alamin, ko bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah rabbil alamin, duk a fili normal. Ka dai a matsayin ka na wanda ya tashi a cikin Malikiya, za ka abun ya zo bambara kwai ko adam ka san shi duk abin da bai saba da shi ba sai ga abu duk abun kamar dai kuma yaya ne haka. Wa huwa madhhabu tawa'ifa min as-sahaba wat tabi'in. Wannan matafiya ta Imam Shafi'i ita ce matafiyar wasu ɓangare na sahabbai da kuma tabi'ai, wa immatil muslimina salafan wa khalafan, da shugabannin musulmi na da da na yanzu. Fajahara biha min as-sahabati Abu Huraira, daga cikin waɗanda suka bayyanar da basmala a cikin karatun sallah akwai sahabi Abu Huraira, wa Ibn Umar, da Ibn Umar, wa Ibn Abbas, da Ibn Abbas, wa Muawiya, da Muawiya, Muawiya ibn Abi Sufyan. Wa naqalahu al-Khatib an Sa'id ibn Jubair. Al-Khatib al-Baghdadi ya nakalto wannan mashaba ko wannan magana, yana danganta ta daga Sa'id ibn Jubair, ɗaya daga cikin tabi'ai sanannu, wa Ikrima, da Ikrima, duk wannan tabi'i ne shi ma, wa Abi Qilaba, wa Zuhri, da Zuhri, duka wannan tabi'ai ne, wa Sa'id ibn al-Musayyib, duk tabi'ai ne waɗannan, wa Ada, duk tabi'ai ne, wa Dawus, wa Mujahid, duk tabi'ai ne waɗannan, wa Umar ibn Abdul Aziz, da Umar ibn Abdul Aziz, wannan khalifa da aka sani, dukansu kuma tabi'ai ne. Duk waɗannan an nakalto cewa suna ganin me, suna bayyanar da karatun basmala a farkon Fatiha da farkon karatun surori da suke yi. An gane? Yawo. Wal hujjatu fi dhalika, wato dalilin su akan wannan bayyanar da basmala a farkon karatun Fatiha ko wani Fatiha, annaha babul fatihati, ai ta basmalan ɓangare ne na Fatiha, saboda haka sashi ne na Fatiha, ita sashi ne na Fatiha. Fayujharu biha kasa'iri ad'adhiha, saboda haka ita ma sai a bayyana ta kamar yadda ake bayyana sauran sashin ko kuma sauran ɓangarorin Fatiha. Yadda za a bayyanar da alhamdulillah rabbil alamin ko arrahmanir rahim ko maliki yawmiddin, haka nan za a bayyanar da bismillahir rahmanir rahim. Taban ga duk wanda suka ce basmalan ɓangare ne na Fatiha, wannan normal ne da masu faɗi haka. Faqad rawa an-Nasa'i fi sunanihi, haƙiƙa Imamun Nasa'i ya ruwaito cikin sunan ɗinsa, wa Ibn Khuzaima, da Imam Ibn Khuzaima cikin sahihinsa, wa Ibn Hibban, da Imam Ibn Hibban fi sahihihi ma, cikin sahihinsa su biyun, wal Hakim, da Imam al Hakim fi Mustadrak, cikin Mustadrak, an Abi Huraira, daga sahabi Abu Huraira, annahu salla, cewa wata rana Abu Huraira ya yi sallah, fajahara fi qira'atihi bil basmala, ya bayyanar da basmala cikin karatunsa. Wa qala ba'da an faraga, kuma ya ce bayan ya gama sallar sai ya ce, inni la ashbahukum salatan bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ni wato na fi ku kama da manzon Allah a cikin sallah, irin sallar da na yi ita ce sallar manzon Allah, shine ma'anar ni na fi ku kama da manzon Allah a sallah ko a cikin sallah. Wasahahu Daraqutni, Imamu Daraqutni ya inganta wannan asar na abin nan Da Nasa'i da su Ibn Khuzaimah da Ibn Hibban da Hakim suka ruwaito. Wal Khatib, haka nan Khatib al-Baghdadi, wal Baihaqi, haka nan Imam al-Baihaqi, wa ghairuhum, da wasunsu, duk sun inganta wannan athar din cewa Abu Huraira ya yi sallah, sannan ya bayyanar da karatun basmala cikin sallar, sannan kuma ya juya ya gaya wa mamu cewa sallar nan da ya yi ya fi su kama da manzon Allah cikin sallar. Wato sallarsa ita ce take kama, ta fi kama da sallar manzon Allah. Akwai wanda zai yi sallah saɓanin wannan. Warawa Abu Dawud, har yanzu Imam Abu Dawud ya ruwaito, wa Tirmidhi, da Imam Tirmidhi, an Ibn Abbas, daga sahabi Abdullahi dan Abbas, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kana yaftatihu salata, ya kasance yana buɗe sallansa, bi bismillahir rahmanir rahim, da cewa bismillahir rahmanir rahim. Thumma qala Tirmizi, bayan Imam Tirmizi ya kawo wannan hadisi sai kuma ya yi comment. Tirmizi sau da dama yakan kawo hadisai sai ya yi comment, ya musu comment don ya nuna ingancinsu ko rashin ingancinsu ko ƙarin bayani kan matsalar da suka kawo. Sai ya ce walaisa isnaduhu bi zaka, ya ce amma isnadin wannan hadisi bai kai ya kawo ba, ko bai taka kara ba, bai taka kara ya kawo ba, ko kuma isnadin wannan hadisi ba wani mai ƙarfi ba ne, shine ma'ana walaysa isnaduhu bi zaka. Wa qad rawahu al-Hakim fi al-Mustadrak, wannan hadisi da Imam Tirmidhi ya ruwaito ya ce isnadin sa bai kai ya kawo ba, Imam Hakim ya ruwaito shi a cikin Mustadrak ɗinsa, an Ibn Abbas, daga Abdullahi dan Abbas, kala ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance abin nan ya jaharu an gane? Ya jaharu bismillah, min jahara bihi, jahara ya jaharu. Akwai inda muka ce inda mun ce yujhiru kuma ba za mu ce bismi ba, sai mu ce yujhiru bismillahi ko bismillahi. A wannan lokacin min ajhara yujhiru, amma da aka ce bi bismillahi za mu ce ya jaharu, kana yajharu bi bismillahir rahmanir rahim. Thumma qala, daga nan Hakim sai ya ce sahihun, wannan hadisi ingantacce ne. Hakim ya kawo wannan hadisi cikin Mustadrak ɗinsa, kuma a comment ɗinsa ya ce sahih. Wa fi Sahih al-Bukhari, ya zo cikin Sahih al-Bukhari, an Anas ibn Malik, daga Anas dan Malik, annahu su'ila an qira'atin nabi sallallahu alaihi wasallam, cewa an tambaye shi wato game da karatun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Taban Anas ibn Malik sahabi ne da yayi wa manzon Allah hidima, sun zanna tare da manzon Allah lokaci mai dan tsawo. Saboda haka an tambaye shi ya sallar manzon Allah take. Faƙala, sai ya ce kanat qira'atuhu madda, ya ce karatunsa, ƙira'arsa ta zamanto yakan ja madda, wurin madda yana karatu a hankali a hankali, ya zo wurin ja zai ja. Thumma qara'a bismillahir rahmanir rahim, ya muddu bismillahi, la ɗin nan kaga wurin madda ne yakan ja shi, bismillahi yakan ja shi. Wa ya muddu rahmani, ma ɗin nan yakan ja shi daidai gwargwado kamar da ka'idan masu tajwidi suka tsara. Wa ya muddu rahim, haka nan kuma yakan ja wurin him ɗin nan shi ma yakan ja shi. Wa fi Musnad al-Imam Ahmad, ya zo cikin Musnad al-Imam Ahmad, wa Sunani Abi Dawud, da kuma Sunan na Abu Dawud, wa Sahih Ibn Khuzaima, da kuma Sahihin Ibn Khuzaima, wa Mustadrak al-Hakim, da Mustadrak na Hakim, an Ummi Salama, daga Nana Ummi Salama, qalat, tace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yaqta'u qira'atahu, menene?
Aha. Ta. Ko kuma yabda'u ne? Eh, haka. Ala dai. Ah. To, ma'anansa dai dole ne zamanto yabda'u, zai fara ne. Za mu ƙara murajan wannan wuri mu ga ko akwai kuren rubutu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana fara karatunsa Bismillahir rahmanir rahim, wato yakan fara da Bismillahir rahmanir rahim. Duka dai wannan hujjoji ne da ke nuna na masu cewa basmala tana cikin abin nan, cikin menene? Cikin Fatiha. Saboda haka dole a bayyana ta inda za a bayyana sauran ayoyi na Fatihar. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin.
Eh, wato annabi yana kanta.
Aha, to, na fahimta. To yanzu na gane.
Yawa, kowace Aya ne zai tsaya.
Na tuna. Ya ɗau qira'atahu, wato yana tsayuwa kan aya aya. Eh, to alhamdulillah. Wato annabi ya ce Bismillahir rahmanir rahim, sai ya tsaya, nukda anan, abin nan, full stop. Daga nan kuma maimako ya ce Bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin, ko ya ce alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, a'a, zai ce Bismillahir rahmanir rahim sai ya tsaya, alhamdulillahi rabbil alamin sai ya tsaya, arrahmanir rahim sai ya tsaya, maliki yawmiddin, haka haka har a ƙare. Na'am, to shikenan, maganar ta fito yanzu. Wa qala ad-Daraqutni, Imam ad-Daraqutni yace isnaduhu sahih, isnadin wannan hadisi sahih. Wannan kuma ya tafi daidai da ya muddu fi qira'atihi, wato dai kan bawa haƙƙin abin nan, kalmomi na Alƙur'ani haƙƙinsu, kamar dai da nace da aka tsara a ilmin abin nan tajwidi, domin daga karatunsa, daga abubuwansa, daga koyarwansa dama aka gina ilmin tajwidi din. وروى الإمام الشافعي، إمام الشافعي يا رويته، والحاكم ده حاكم في المستدرك، أتكم مستدرك، عن أنس، daga sahabi Anas ibn Malik, anna Muawiya tasalla bil Madina. Wata rana Muawiya ibn Abi Safwan, Abu Sufyan, ya zo Madina a matsayinsa na khalifa, tabantun da shine khalifa zai yi limanci kenan ko shine mai limanci. Saboda haka yi limanci a masallacin Annabi, fatarakal basmala, ya zama bai karanci basmala ba. An gane? Saboda shi fahimtarsa basmalan ko dai ba ta cikin abin nan, ba ta cikin Fatiha, ko ba ta cikin sauran surori. Fa anka alaihi man hadara min almuhajirin dhalik, wanda suka yi sallah tare da shi, suka halarci wannan sallah tasa daga cikin muhajirai, suka yi inkarin wannan a kansa, suka ce ba karanta basmala ba, me yasa ba karanta basmala ba? Falamma sallal marrata thaniya basmala. Bayan an gama wannan sallah, wani lokaci ya shigo, da ya zo sallah sai Bismillahir rahmanir rahim, a zanna lafiya. Wa fi hadhihi al ahadith, cikin waɗannan hadisai da kuka ji, wanda suna da ɗan dama, wal athari allati awratnaha, da kuma athar, wato fatawowi na sahabbai, wane yayi ko wane ya ce, na sahabbai su ne asar, abin nufi da asar anan. Kifayatun, akwai abin da za mu ce ya isa ba da dalilai a wannan babi, hadisin da muka ambata da asar da muka ambata, hakan ya isa, su kaɗai sun iya za su gamsar. Wa muqni'un, kuma har yanzu a cikin wannan ɗin akwai kifaya da kuma gamsarwa, har yanzu akwai ikna'i da zai Gamsar da mai sauraro fil ihtijaji li hadha alqawli amma adaha, wato kafa hujja wannan ƙauli akan cewa wannan ƙauli ya fi sauran ƙaulullukan inganci. Kar ku manta shi Imamu Shafi'i, Imamu Ibnu Kasir ba Shafi'i ne, saboda ka hujjojin masaba Shafi'iya ya kawo ba matsala a ciki, tunda shi ai abin da ya fi gamsuwa da shi kenan ko. Ya ce hujjojin nan da ya bayar yanzu na masabar Imamu Shafi'i da sahabbai da su ma wannan ita ce masabar su, da kuma hadisai da aka karanta wanda suke karfa wannan masaba, da athar na sahabbai wanda suke karfa wannan, sun isa a matsayin hujjar za su nuna wannan ƙauli ya fi ƙaulin da ba shi ba ƙarfi. Yawwa. Fa amma al-mu'aradatu wa riwayatul ghariba wa tatriquha wa ta'liluha wa tad'ifuha wa takriruha falahu mawdi'un akhar. Amma yanzu a ce to ga ai kuma an wayannan hujjojin da kuka kawo ana kalubalantar su ta bangarori kaza kaza, sannan wayannan ruwayoyin da kuka kawo har yanzu akwai wasu ruwayoyi da suka kaza da kaza da suka saba musu. An fahimta? A dubi irin hanyoyinsu, abin nan ko illolin da ke cikinsu, ko maganar wani ya raunana su, ko wani ya inganta su, ko wani ya tabbatar da su. Ya ce shi wannan ba zai kawo wannan ba, wanda ke bukatan wannan sai tafi can mudawwalat, ya je mudawwalat manyan littafai ya je ya samu. Shi dai yanzu iya abin da zai kawo kenan. To Allah ya saka masa da alheri. Wa dhahaba akharuna, wasu sabanin Shafi'iyya su kuma sun tafi ila annahu la yujharu bil basmalati fi salati, ba a bayyanar da basmala a cikin sallah. An gane? Ko da kuma su sun yadda basmalan tana cikin Fatiha kamar Hanabila. Shi yasa Imam Ahmad a masabarsa cikin fatawoyinsa ya ce mai sallah kada ya bayyanar da Fatiha ko da sallah ne da ake bayyanawa, mai sallah kada ya bayyanar da basmala, ya karanta ta a asirce. In kun lura yanzu ga masu zuwa aikin hajji da yake masabar Hanabila ne yawanci suka tashi a kanta, za ga liman bayan an kabbarar harama zai karanta Fatiha, basmala. Wani lokaci zai dan bayyana wani abu a cikin ta kaɗan kafin ya fara karatu a bayyane, domin wannan ita ce masabar Hanabila. Amma Imam Ahmad ya ce sai wanda zai yi sallah a Madina, tunda Malikawa suna can, domin a gwada musu akwai sunna nan dan je sai a bayyanar da basmalan domin su san cewa suna barin sunna. An fahimta? Ibn Taymiya da ya zo yin comment akan wannan magana ta Imam Ahmad ya ce Imam Ahmad manufarsa tana da kyau, amma dai shi yana gani domin kar a shiga rikici a yi ta asircen yafi, domin kar a samu wasu Malikawa da a shiga faɗa da sauransu. Shi na Adam kasan duk abin da bai saba da shi ba yana ga an yi shi ƙarshe in ba ilmi da shi ba sai a kai mari ba in baka mai da hankali ba.
Sai kuma Imam Malik shi ne yake ta fatawa a masallacin Annabi shi ma.
Na?
Imam Malik ya ce a zamanin sa shi ma shi ne mufti a masallacin Annabi.
Eh, shi ne saboda ai Malikiya suna da yawa a Madina, ko kuma su ne suke da ƙarfi a can. Shi ne Imam Ahmad daga Baghdad, shi mutumin Baghdad ne. Ai ya fahimtar sa za a karanci Fatiha, za a karanci basmala, amma ita a karanta ta a asirce, a bambanta ta da sauran karatu. Amma in mutum a Madina zai yi sallah, saboda Malikawa suna can, domin su san a koya musu sunnar basmala da suke bari, to ka bayyanar da ita da niyyar don ka koya wa Malikawa ne sunna, ba wai don wani abu ba. An fahimta? Na? A maganar suna nufin kenan dai duk inda ake inkarin karatun basmalan, wannan shi zai nuna ka bayyanar Da nufin don ka koya musu sunna. Amma Ibn Taymiya da ya zo taliki a Majmu'ul Fatawa ya ce eh, wannan magana tana da kyau, amma kuma tana da illolinta. Ta yiwu ka je ka bayyana din, ƙarshe ko wani ya mare ka ko a shiga dai rikici da sauransu. Saboda haka kada ya karanta abin ka asirce, yana gade ya fi. Kuma kun san haka na faruwa, ai yana faruwa. A cikin littafin Wansharisi yana ba da labarin a can Maghrib, taban Wansharisi wajen shekaru 800 da suka wuce aka wallafa shi. To wani ya zo, malami ne, ya zo sai shiga masallaci da takalmi, ya zo ya fara sallah. Awam gama gari suka dube suka ce ga wani ya shigo masallaci da takalmi. Kafin masu ilimi zo su kare shi, har sun buge shi, har sun kashe shi.
Inna lillahi.
Saboda su suna ga cewa ya rena masallaci, ya kawo masallaci dotti da sauransu. Lokacin da na je Madina, muka je karatu Madina, tun da kun san samari da duka ana nan abin nan shekaru 30 da abin nan, na yi ta ƙoƙarin wannan taban masallacin Madina. Kun san ba ko ina ake samun shimfiɗa ba, kabir ne haka. To saboda haka mai in kana son ka shiga da takalmi ba wanda zai hana ka. Su masu ma'aikata ko yan sanda sun riga sun san wannan, da yake duk wuri ne da ake koyar da sunna. To saboda haka yawanci da takalmi na nake shiga, in ma ba kan shimfiɗa ba ne takalmi nake sallah. To amma ina shan wahala lokacin Ramadan da yake Misrawa suna zuwa da wane ne. Na taɓa mata wajen Babu Jibril ina na shigo da takalmi, kafin na hankara wani ƙarfin ba misire ya sungo mani, an yi sama da ni, kakakakakaka, wannan ya zungo ni ta nan. Suka kai ni wurin yan sanda, ka ce mai laifi na? Aka ce na sallah da takalmi. Yan sanda suka ba su haƙuri, suka ce to su tafi. Bayan sun tafi suka ce to kai haƙuri, kai maka ka je kai sallar ka ba koma gefe. Ƙwarai. So mutane duk abin da suka saba da shi dai, in aka yi sabanin abin to ba matuƙar ba ilmi ake da shi ba. Kuma ko masu ilmin ma dai sai sun ɗan tsaya tukunna za su ga abin ya haka kuma. Yau a ce yanzu wani liman zai zo ya mana limanci a nan da isha'i, ana kabbara harama ce Bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah, sai ga duk abin ya zama sabo sabo haka. Gashi kuma hujjar masabar tana da ƙarfi sosai.
Yanzu akara makallawa ne kenan mafi ƙarfi a masaba hudun nan?
Na'am.
Wacce ce ta fi rinjaye?
Eh, ni na ga abin nan wanda dai tafi abin nan sosai shine asirta basmalan, a karanta basmala amma tare da asirtawa. Shi muka rinjayar lokacin da muke jami'a. To amma ni saboda tashi kan Malikiya, sau da dama ma na kan manta ban karanci basmalar ba, saboda na riga na saba da an tashi cikin Malikiya. Na'am.
Sai yasa karanta ta bayyane kenan a garin.
Eh, a ba wani abu, kun ji wani yana karanta a bayyane, ba wani abu. Yanzu dai ba mun yi karatu ba, ba kun ji ba duka? Yawwa. Shi abin da ke rubuta shi ne addini, ba wai abin da kawai ka saba da shi ko ba ka saba da shi ba. Na'am. Ina muke muka ce? Wa zahaba akharuna ko? Ta. Sa'annan wasu kuma sun tafi ila annahu la yujharu bil basmala fi salati, cewa ba a bayyanar da basmala cikin sallah. Wa hadha huwa sabitu an al-khulafa'i al-arba'a. Wannan shine ya tabbata wurin khulafa'ul arba'a, Abubakar da Umar da Usman da Ali da su Abdullahi ibn Mughaffal da wasu abin nan salaf, ba sa bayanar da basmala a cikin karatunsu. Wa dawaifu min salafi tabi'ina wal khalaf, da wasu jama'u daga magabatan tabi'ai da kuma na baya. Wa huwa mashabu Abi Hanifa, wannan ita ce masabar Abu Hanifa wa Thauri da Sufyanu Thauri wa Ahmad ibn Hanbal da Ahmad ibn Hanbal.
No.
Ana karantawa amma ba a bayyanawa, kun fahimta? A ganin bayyanawa.
Wa inda al-imam Malikin, amma a wurin Imam Malik kuma, annahu la yukra'u al-basmalatu bil kulliya, basmalar ne ba a karanta ta ma gaba ɗaya, ba ta ciki, ba a karanta ta a farkon Fatiha ko a farkon sura a cikin sallah. Yawa. La jaharan, ba a karanta ta a bayyane, wala sirran, ba a karanta ta a sirce. Wa hatajju, su Malikiya sun kafa hujja bima fi Sahihi Muslim, da abin da ya zo cikin Sahihi Muslim, ana Aisha, daga Nana Aisha radiyallahu anha qalat, Nana Aisha tace, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yaftatihu salata bit takbir, ya kasance yana buɗe sallah da takbir, abin nan kabbarar harama kenan ko. Sannan wal qira'ata bil hamdi, ya kasance kuma yana buɗe qira'a da alhamdu, bai ce babu Bismillahir rahmanir rahim. Kun fahimta? Yawa. Wal qira'ata bilhamdulillahi rabbil alamin, kuma yana buɗe qira'a da alhamdulillahi rabbil alamin. Hujjansu ta farko kenan. Wa mimma fi sahihaini, har sun kafa hujja da hadisin da ke cikin Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim. An Anas ibn Malik, da Anas dan Malik, qala sallaitu khalfa an-nabi sallallahu alaihi wasallam, na yi sallah bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa Abi Bakr, da Abu Bakar, wa Umar, da Umar, da wa Uthman, da Uthman. Fakanu, sun kasance, yastaftihuna bilhamdulillahi rabbil alamin, suna buɗe karatun sallan su ne da alhamdulillahi rabbil alamin, babu Bismillahir rahmanir rahim. Wali Muslimin, a ruwayar Imam Muslim an ce la yadhkuruna Bismillahir rahmanir rahim, ba sa ambaton Bismillahir rahmanir rahim a farkon karatun Fatihar fi awwali qira'atin, wato a farkon karatu, wala fi akhiri, haka nan a ƙarshenta in za su karanta sura. Wa nawihi fi sunani an Abdullahi ibn Mughaffal radiyallahu anhu, akwai kwatankwacin wayannan hadisai a cikin sunan daga Abdullahi, ruwayar Abdullahi ibn Mughaffal. Fa hadhihi ma'akhidhul a'imma rahimahumullah, wayannan hujjoji da kuka ji ko kuma wayannan bayanai da kuka ji su ne hujjoji ko makamar shugabanni da suka tafi akan masabobinsu. Taban hadisan hujjojin suna da yawa, dan takaita su ne anan, wa illa akwai hujjoji da raddi da wane ne da wane ne. Almuhim dai duk wanda wani ya riƙe ba wata damuwa ba ce. A fi hadhihi al-mas'ala wa hiya qaribatun, Imam Ibn Kasir ya ce duka masabobin suna kusa da juna. A wurin Imam Ibn Kasir kowanne ne ka ɗauka ba matsala ba ce. Shine ma'ana wa hiya qaribatun, ay wa jami'uha qaribatun min al-haqqi. An gane? Li'annahum ajma'u ala sihhati salati man jahara bil basmala wa man asarra, domin dukansu sun ittifaki akan ko kuma sun yi ijma'i akan ingancin sallar wanda ya bayyana da Bismillahir rahmanir rahim da wanda ya asirta Bismillahir rahmanir rahim. Ko da yake an samu kilafi ga wanda bai karanta bismillah din ba, musamman ga wanda yake cewa tana cikin basmala. An fahimta? Yawwa. Na'am, lokaci ko? To sai mu tsaya a nan insha Allah. Na'am.
Kaman Sa'id bin Musayyib ɗin, na ga wasu maluma suna kwatanta sai ce akirul mutaqaddimi.
Aha, tambaya kan cewa Sa'idul Musayyib wasu suna cewa akhirul mutaqaddimin, wato ƙarshen magabata daga cikin tabi'ai kenan. Yana dai daga cikin tabi'ai manya-manya, kuma daga ƙasa da shi wanda duk bai kai shekaru ba ana ɗaukansa mutaakhirun ne daga cikin tabi'ai. Akwai ƙananan tabi'ai, akwai manyan tabi'ai, kamar da akwai manyan sahabbai akwai ƙananan sahabbai. Wasu suna faɗin haka, ba matsala ba ce don wani ya faɗi haka.
Na'am.
Ina ne ƙarshen salaf? Ina ne ƙarshen khalaf?
A to, wannan yana da wahala wani ya ce ga ƙarshen salaf ɗin ko kuma ga farkon khalaf, amma dai tunda akwai hadisi khairul quruni qarni summa alladhina yalunahum summa alladhina yalunahum, wani hadisi ne ingantacce. Mushkilar kawai shine karnin, mai ake nufi da karni? Karni ana nufin tsarar mutane haka, ko shekaru 1 zuwa 100, ko shekara 1 zuwa 70. To saboda haka mun ɗauka tsara ne wadda watakila yawanci ana fassara shi da haka ɗin. Ka ga tsaran sahabbai sun ƙare, ga tsaran tabi'ai sun gama, ga tabi'u tabi'in, shi ake nufi da khairul quruni qarni, zamanin sahabbai kenan, sun mallazina yalunahu, tabi'ai, sun mallazina yalunahu, tabi'u tabi'in. Daga nan aka tsaye da lokaci na salaf, ba laifi gaskiya. Akwai dan babti daidai gurgudu daga tabi'u tabi'in, aka tabi'ai, tabi'u tabi'in, tabi'u tabi'u tabi'in, sai a fara daga kalaf daga wannan wuri. Shi wane ne shi khalaf? Ah to, khalaf aka ce ba ƙarshe kai, duk baya baya ne ai. Illa dai kuma ko a bayan ko a khalaf din ma dole akwai wasu, ai wasu sun wuce wasu, kamar da salaf din ma dole ne za a samu salaf na farko, kamar da muke cewa sahabbai akwai manyan sahabbai mutaqaddimuna, akwai na yara ƙanana wanda daga ba suka taso. To amma dai karnoni mafi alheri su ne waɗannan guda karnoni guda uku. Kuma ba wai za mu bi shekara 100 ba, za mu bi tsaran sahabbai. Yanzu sahabbai sun kare a duniya, an shiga tabi'ai, su ma tabi'ai sun kare, wannan an samu tsara biyu sun kare, tabi'in sun kare. To kusan wa'annan ana ganin su suka fi dacewa da a fassara su da wannan hadisin qarnul quruni qarni summa alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Na'am.
Yadda Imam Shafi'i ya kawo hadisai farawa da karatun Fatiha da Bismillah, sai ga na gefen mazhabar Malikiya su kuma farawa ga hadisai da Nana Aisha ta ce Annabi yana farawa da Alhamdulillahi Rabbil Alamin bayan kabbara. To ina aka samu farawa da ake da addu'a Allahumma ba'id baini wa baina khataaya kama ba'adta bainal mashriq wal maghrib ɗin nan kuma?
To ai kun ji fatawarsa. Fatawarsa yana cewa a masabar Imamu Shafi'i ana farawa da Bismillahir Rahmanir Rahim za a karatun Qur'ani, sallah kenan. A masabar Malikiya ana karantawa da ana farawa da Alhamdulillah Rabbil Alamin. To ya ji wasu kuma sai sun yi addu'a Allahumma ba'id bai abin nan kaza kaza da sauransu, ko subhanaka Allahumma wa bihamdika, irin waɗannan dai ayoyi na abin nan, addu'o'i da ake ce musu addu'o'in buɗe sallah. Babu karo tsakanin waɗannan ai. Ita addu'ar buɗe sallah tana zuwa ne bayan kabbarar harama. Asali dama kabbarar harama, kaga nan ka shiga sallah kenan. In ka yi kabbarar harama sai kuma ka yi addu'ar buɗe sallah. Bayan addu'ar buɗe sallah sai a yi mai, sai a fara karatu. To fara karatun ko ka fara da bismillah ko baka fara da bismillah ba, ko ka fara da bismillah a bayyane ko ka fara da bismillah a ɓoye. Duk da a masabar Malikiya babu addu'ar buɗe sallah. A masabar Malikiya ita da kabbarar harama sai karatun alhamdulillah kai tsaye kawai. An fahimta? Sauran masabobin bayan kabbarar harama akwai addu'ar buɗe sallah. Bayan addu'ar buɗe sallah akwai fara karatu. Fara karatun nan ko dai a fara shi da Fatiha, da basmala, ko kuma ba a fara shi da basmala ba. Ka fahimta, Abbas? Yawo. Na'am.
Akarmakalla, misalin idan mutum ya ɗauka bismillah aya ce daga cikin surorin Ƙur'ani. Misalin shi wannan shine masabansa. Idan ya zo sallah, idan ya karanta Fatiha sai kuma ya yi basmala kawai, sai ya ruku'u.
Sai basmala kawai ruku'i.
Eh, sai basmala a matsayin
Na fahimta. Ta kun ji tambayar sa ko? Shi wannan ya gamsu da cewa basmala Aya ce cikin farkon kowace sura. Saboda haka da ya zo sallansa, raka'a ya karanci Fatiha, ya basmala, ya karanci Fatiha, yana gamawa sai ya sake cewa bismillahir rahmanir rahim. Yana nufi yanzu ya shiga wata sura. Daga bismillah ɗin nan shikenan sai kama ruku'i. Me matsayin sallarsa? Ai ba damuwa, sallarsa ta yi. Yau ko da ma wanda bai yadda basmalan farkon sallah ba ne, farkon aya bace abin nan, ai tana nan cikin Alkur'ani, ɓangare ne na aya, na wata aya cikin Suratul Naml, innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Sannan kuma ai ko da dai ba a wannan karatu namu ba, karatunmu na Bidayatul Mujtahid, ai mun karanta shi wajibcin karatu ma karatun Fatiha, abin nan, karatun sallah kam duk raka'o'in ne yake zama wajibi sai ka musu karatu, ko kuma in ka karanta ma a raka'a ɗaya ya ishe ka? Ba duk mun karanta wannan ba? Yawwa. Sannan kuma sai ka karanta Fatiha kam wajiba ce ko ba wajiba ba ce, ko ba wajibi ba ne? Ko wanda suke ganin ba wajibi ba ne. A masabar Hanafiya ma shine gaskiyar lamari, ba inda aka wajabta karatun Fatiha. Duk abin da karanta cikin Alkurani ya maka. Wannan shine masabar Hanafiya. Kuma kun san Hanafiya ma sun fi kowanne ne yawa ɓangaren musulmi yawa a duniya. Musulmai Indiya wajen kusan miliyan 300 duk Hanafawa ne. Musulmin Pakistan fiye da miliyan 200 duk Hanafawa ne. Kada wannan suna da yawa a Masar, suna da yawa ina ne da wane ne da ina ne. Za ga cewa in an haɗa sauran masabobin Malikiya da Shafi'iya da Hanabila, da wuya suka yawan Hanafiya yawa. Su a wurinsu karatun Fatihan ma ba wajibi ba ne. Yawo. Na'am.
Ita suran Bara'atu da ba a buɗe ta da basmala ba.
Na'am.
Kamar dai idan an zo karatu haka daga wadduha ana cewa Allahu akbar ko la ilaha illallah wallahu akbar la ilaha sana soma karatun ne haka kamar yadda abin nan. Sannan to ita bara
Da ake yi daga suratu Wadduha zuwa Nasi.
Eh, zuwa Nasi. To ita wancan bara ana daɗe can ana hana mu karanta bismillah a gurin. Sai dai ka ce la ilaha illallah Allahu akbar walillahi, sai ka ci gaba da karatunta. To me ne hukuncin wannan? Yaya abun yake a
To ba damuwa dai. Farko dai rashin karanta basmala, ai wannan wani abu ne, hanya ce ingantacciya. Babu basmala a suratu Bara'a, ba kilafi akan wannan. Illa dai meye dalilin da yasa ba a karanta Fatiha a cikin basmala a cikinta? Wasu sun ce gaskiya Bara'atu ba sura ce mai zaman kanta ba, kawai ɓangare ne na Suratul Anfal. In ka duba duk abubuwa ne guda ɗaya kawai haka. Wasu kuma suna cewa a saboda ta fara ne da cewa ba ruwan Allah da wa'annan abubuwa, saboda haka abun bai dace da a ce bismillah rahman rahim a ce kuma ba ruwan Allah ba. Saboda haka wasu sun faɗi haka. Kuma dai menene abinda dai kawai yake ka'ida shine ba a karanta bismillahir rahmanir rahim a farkon Suratul Tauba. Bi gaddi nazari kan me dalilin haka, tunda ba a wajabta mana sai mun san menene dalilin haka ba. Sannan kuma wannan zikiri da ake cewa la ilaha illallah Allahu akbar da muke jin yawanci gardawan mu suna yawan karantawa, ai ba da wani tushe, ba da wani tushe, ba wani maganar tushe. In ka zo daga Wadduha, in ka gama wa amma bin rabbika fa hadisa la ilaha illallah wallahu akbar wane ne har akai Nasi, ba da wani asali. Masu yi suna yi ne kawai, ba harka bace ta hujja. Na'am. A shin ya dama ana rubutawa ba da isnadi. Ah, duk abin da ke rubuce kan magana jari ma ai littafi ne rubutacce. In dai rubutu ne kawai, da su Bible duk suna rubuce, su Talmud da wane ne duk ba rubuce suke ba. To madalla. Ai na'am, Abu Uzaifa. Eh, na'am. Na'am. Eh, haka.
To a ɓangaren ɗaliban Alkur'ani mai girma,
Na'am.
akwai riwayoyi
Ya yi kyau.
wanda duk riwaya da za a baka, za a baka sanadi zuwa ga Annabi.
Na'am.
Kuma ba da za malami baka ijaza In ka saba wa abun da yake a rubuce.
Haka.
Akwai malaman da aka ayyana suna yin basmala tsakanin surori guda biyu.
Haka, ƙwarai ƙwarai da gaske.
Kaman Kalun, Ibn Kasir, Imamul Kisa'i da ko Abu Amr suna yin basmala tsakanin surori.
Haka dai.
Akwai wanda kuma
akwai cewa ita basmalan za ka cewa shi yasa ba za a samu aya a abin nan, menene abin nan, siratal ladzina an'amta alaihim. Kaga babu aya su ma a wurin su ko da kira al-Hafs.
To kuma kullum jan kunnin da suke yi, idan ka karɓi wannan abu ka yadda da shi haka yake, haramun ne kana karatu da riwayan malami ka saba mishi.
Haka.
To irin wannan za mu lizamta mutum idan ya zo zai yi mutane sallah, misali ya ɗauko Hafs an Asim, mu ce masa dole sai ya bismillah, idan bai yi ba ya yi laifi?
Na'am, wannan tambaya ce. Gaskiyar lamari shine ai ba a duk da dai sun faɗi haka, amma ba a cewa don su masu ruwayar kai ka koya, ai kana iya ka koyi kira'a daga duk kira'o'i bakwai ɗin gaba ɗaya, ko ma 10 ko ma fiye da haka, a duk kana iya duk karanta su. Saboda gaskiyar lamari ba za mu ce hakan ya zamanto wajibi ba, domin kasan harkar ruwayoyin kira'a ɗin nan, farko dai su kansu ƙarfinsu da abin nan nasu bai kai irin na hanyoyin hadisai ba. Ko da dai alhamdulillahi kusan dai an tafi an dan ittifaki a wurin su mafi yawan malamai, kuma ko yan bidiya da suka saba mana a maluman mu na hadisi kamar yan Shi'a, sun ma ba su da wasu maluman Qur'ani sai namu din na Ahlus Sunna, suna amfani da wannan. Amma dai duka an yadda ƙarfin ruwayarsu da ƙarfin abin nan bai kai irin na ƙarfin ruwayoyin hadisai ba. To ina ga haramta abin haka ba zai dace sosai ba, musamman ma kuma in aka sani, ka san akwai manyan maluma cikin salaf da yawa, wasu irin wannan ƙa'idojin ruwayoyin ka san suna faɗa a kansa. Kai ka san maganar Imam Ahmad akan kira'an wa? Kira'an Hamza ko?
Eh, kira Hamza.
To yana cewa in ya ji wani yana kira Hamza ma bulala zai masa, domin shi yana da yawa. To saboda haka irin wannan ba da laifi filan, tun da a ƙa'idojin kira'an zaka zo ka ɗabbaƙa su haka gaba ɗaya, da zaka karanta Fatiha misali, idan mai zi ne wajen maimakon sirada zaka ce zi da wane da sauransu. To yana da kyau in kai wannan ɗin gaba ɗaya, amma ba a cewa kuma wai don mutum ya saba wannan a ce a shari'ance haka a musulunce yana da wani laifi na musamman ko za a kai ga sallansa ta ɓaci. Wannan gaskiya fihi nazar. Ka fahimce ni abu sai ba?
Na fahimta. To akramakallah, idan
Eh, shine yana da zunubi kenan ko za a masa wani hukunci?
Bisa mazhaban Shafi'iyya, tunda sun ɗauka cewa karatun basmala kamar wajibi ne, to idan mutum ya bari kuma shi dan mazhaban ne, akwai kabli a kansa ne?
Eh, gaskiya ne wannan ya danganta ga abin nan. Sai dai kuma ka san su sauran masabobin a harkar kabli da ba'adi ɗin nan, ai ba wanda suka girmama abin, suka faɗaɗa, suka yalwata abin, suka yi mujalladodi kamar Malikiya. Sauran masabobin duka an kaje wannan babu yan rubutu ne kaɗan haka. Wasu ma suna takaituwa ga matsaloli biyar kawai da suka zo cikin hadisai, a kansu ne kawai idan abu ya kama ka yi ba'adi ko ka yi kabli. Sauran abu kurakuren kuma babu wani kabli, babu wani ba'adi a kanka. Amma dai Shafi yanzu ban sani ba, ban san me fatawarsu ba akan wannan, amma dai su ma suna daga cikin wanda ba su faɗaɗa maganar harkar kabli da ba'adi ba akan wasu abubuwa wanda nassi bai zo da su ba. Amma kuma filan tun da sun ce wajibi ne, ya kamata a ce su dan samu masa wani dan hukunci. Allah ya taimake mu. To ma da subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.